Hanyoyi guda biyar da za ka iya samun sama da $1,000 a wata ɗaya a matsayinka na AI content writer. A wannan bidiyon zan nuna maka wasu hanyoyi wanda idan ka bi su daki-daki za su taimaka maka ka samu sama da $1,000 a wata ɗaya a matsayinka na AI content writer, ko da kuwa baka da experience. Abu na farko shine freelance content writing. Za ka ke iya yi wa kamfanonuwa freelancing, wato kai ke yi musu rubutu kana gida, su kuma suna wajen da suke yi ba tare da kun kalli juna ba. A matsayinka na AI content writer, za ka iya wa kamfanonuwa da yawa irin wannan aikin a lokaci ɗaya. Wannan zai baka dama ka samu maƙudan kuɗi ba tare da ka sha wahala ba. Abu na biyu shine AI copywriting. A matsayinka na content writer, za ka iya samun maƙudan kuɗaɗe ta hanyar yin copywriting. Akwai kamfuna da za su iya baka dama kake musu copywriting akan email copy, social media copy da wasu hanyoyi makamancin haka. Wannan zai baka dama ka samu maƙudan kuɗaɗe daga gidanka ba tare da ka sha wahala ba. Abu na uku shine ghostwriting. Ghostwriting kamar freelancing ne, amma yana da ɗan bambanci kaɗan. Saboda shi a freelancing, kamar blog writing da wasu abubuwa makamancin haka, za ka iya sawa cewar kai ne kai wannan rubutun. Amma a ghostwriting kawai za ka yi rubutun ne a madadin wani, shi ne zai ɗauki ownership da abubuwa makamancin haka. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyin da ake matuƙar samun kuɗi da su a content writing, musamman idan kana amfani da fasahar artificial intelligence. Sannan a matsayinka na content writer, za ka iya building ɗin blog platform naka wanda za ka ke zuwa kake publishing ɗin articles. Yau da gobe mutane za su ke shiga suna karanta labarai da kuma information da kake sa a wannan blog ɗin naka. Idan kana samun visitors da yawa, Google zai monetizing ɗinka har ka fara samun kuɗi ta hanyar abin da ake cewa Google AdSense ba tare da shan wahala ba. Sannan za ka ke iya creating ɗin digital product wanda za ka ke siyarwa, kake uploading a platform irin su Amazon, mutane suna siya, kana samun kuɗinka ba tare da ka sha wahala ba. Kada ka manta da share ɗin wannan bidiyon saboda mutane da yawa su amfana da abin da yake ciki.